Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, mun fara karanto muku littafin nan na Kin Cuce Ni, mallakar Ummu Yasmin. Ku dai kar ku manta, ku ci gaba da mana comment, liking, sharing isuwa group group ɗinku na WhatsApp. Shi ne zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce dai taku a koda yaushe Shamsiya Salihu Sharif, wacce nake kasancewa da ku. Bismillahirrahmanirrahim. Kin Cuce Ni, babi na biyu. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Haka rayuwar Ilham ta taso cikin kyara da hantara daga kowa. Gani ake ita ɗin ba mutum bace, saboda kawai idanuwanta sun kasance shuɗaye. Na ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Inna Salama ce ta jagoran numfashi tana sauke idanuwanta daga kallon Ilham ɗin, tare da lulawa duniyar tunanin rayuwarta a baya da kuma asalinta. Aka ce waiwaye adon tafiya. Tun daga bakin unguwar Koki, idan ka ce a kai ka gidan Malam Dauda mai allo, za a kai ka. Ba ma iya nan kaɗai ba, hatta da sauran unguwoyi. Da yake babban malami ne kuma masani ne. Mu huɗu ne a gun mahaifinmu. Babbanmu shine Yaya Inusa, ana kiransa da Ɗan Juma. Sai yayata marigayiya mahaifiyar Aryan, wato Aisha. Sai ni Salamatu, sai ɗan autanmu Mahmud. Mun taso cikin so da ƙaunar junanmu, kowa ya sani a cikin garin tamkar tagwaye muka tashi, wato ni da yayata Indo. Komai iri ɗaya mahaifinmu yake mana. Muna shekara 15 muka sauke Alƙur'ani mai girma. Mahaifinmu ba shi da wani buri a lokacin sai na mu ci gaba da karatu, Allah kuma bai nufa ba. Kasancewar ba shi da wani hali, kowa ya san karatun yanzu sai da hali. Duk muna yara Ɗan Juma Allah ya mai son kansa a rayuwa, ga son kuɗi. Ana haka ranar nan mun fita za mu gidan ƙanwar mahaifiyarmu da ke Gwauron Dutse, wato Hajiya Rukayya. Allah ya mana diri kyawawa ne mu ɗin. Don haka ko ina za mu da hijabi. Kun san dai da ba mu damu da mota ba, sai dai tafiyar ƙafa. A haka muna tafiya muna fira muka ji an sha gabanmu. Wani kyakkyawan matashi ne, a lokacin zai yi shekara 28 da haihuwa. Sai yake cikin jamfa da wando. Kallo ɗaya za ka yi mai kasan ɗan gidan manyan mutane ne kuma buzu. Ga wani uban saje da ya kwanta mai sai sheƙi yake yi. Babu wanda zai yi zaton cewa ya iya Hausa. Shagala ne da kallonsa, sai can ya buɗe baki ya ce, "Bayan Allah, dan Allah ku yi haƙuri na tare ku a hanya ko?" Yayin da ce ta ɗauke kanta ta ja hannuna za mu tafi, nan fa ya karya lagon ya ce mana, "Dan girman Allah da manzansa ku tsaya." Cak muka tsaya saboda an haɗa mu da fiyayyen halitta. Murmushi ya yi har dimple ɗinsa ya lotsa ya ce, "Dan Allah ina ne gidanku?" Da yake ba kamar lokacin yanzu ba ne da waya ba ta karɓi ba. "Dan Allah ina ne gidanku? Sannan dan Allah ya sunan wannan?" Ya nuna Yaya Indo. Kamar asiri ne ce na buɗe baki na ce masa sunanta Aisha. Sannan mu 'yan gidan malam mai allo ne. Limshe kyawawan idanuwansa ya sake buɗewa kana ya ce, "Masha Allahu, na gode. Sunana Abdul Yasar Turaki Tarba." Yana gama faɗar hakan ya juya ya hau mashin ɗinsa. Mamaki ne kusan karin na buɗe baki na ce, "Yaya Indo, kin san wannan zuri'ar ta Turaki Turba?" Shiru tai, sannan ta kalle ni ta ce min, "Haba Salamatu, kaf Kano wane ne bai san wannan family ɗin ba? Ai sun yi suna ko? In haka ne." Dariya Anti Inda ta kana ta ce min, "Da kin sani kafin ya tafi sai ki tambaye shi, kuma mu bi shi mu tambaye shi ne." Dan fa muka rufe babin firar muka ɗau wata hirar har muka ƙarasa Goron Dutse. Sosai Hajiya Rukayya ta murna da ganin mu kana ta ce, "Yau Asama'u ta tuna zumunci da ta turo ku, sai dai ta zo ba za ku zo ba." Dariya ne da yake yayi Inda ba ta da magana na ce mata, "A'a, yau ma dai dan dai ba mu da makaranta ne shi yasa sai muka zo. Wallahi makaranta ce ke hana mu zuwa. Kuma kin san malam baya so mu dinga fita." Dan murmushi ta kana ta ce, "Haka ne 'yan nan. ‘Ya'ya mata sai da sa ido kaf kaf ake yi da su." Sai da ƙarfe 4 muka dawo gida shaf mun manta da maganar Abdul Yassar. Bayan mun gama cin abinci mun idar da sallar isha, muna zaune muna fira. Autan Hajiya yana kusa da ita suna cin gyaɗa. Ba mu da kuɗi amma ba mu san mecece damuwa ba. Wani yaro ne ɗan maƙwabtanmu ya shigo da sallama ya ce, "Wai in ji wani wai ana sallama da Aisha." Hajiyarmu ce ta ɗago ta kalli yaron kana ta ce masa, "Ka je ka ce tana zuwa." Da yake ita burinta bai wuce ta aurar da mu ba. Yaya Aisha ce ta kalle ta ta haɗe rai kana ta ce, "Hajiya, ban san fa ko wane ne fa, gashi kuma bacci nake ji." Dan murmushi ta irin nasu na manya kana ta kalle ta ta ce mata, "Ɗazu ya zo ya tambayi izinin malam, shi yasa ma na ce ki fita, kuma malam kuma ya bashi izini." Tashi Anta Aisha ta fita ba don taso ba, tana ta tura baki ta zinduma hijabinta ta fita. Kamar an ci ta ɗago kan da suka yi ido huɗu da Abdul Yassar. Nan take sakar mata wadataccen murmushi ya kalle ta ya ce mata, Assalamu alaikum. Da ya masa sallama da ƙyar mamaki bai ƙyale ta na ganinsa ba. Murmushi ya sakar mata wadatacce ya kalle ta ya ce mata, wa alaikis salam, barka da fitowa gimbiya. Murmushi ta kaɗan ba tare da ta ce komai ba domin bata san menene zancen ba. Na san za ki yi mamaki da gani na yanzu daidai wannan lokacin. Sai dai ba abin mamaki ba ne. Duba da yadda lokaci guda da ganin farko kika yi nasarar sace zuciyata. Har nake tunanin ki zama mata a gare ni uwar ‘ya'yana. Aisha ce ta zaro idanuwanta jin abin da ya ce, a'a haba bawan Allah, daga ganin sarkin fawa sai kuma miya ta zaƙi. Murmushi wanda ya zame masa ɗabi'a ko cikin wani yanayi yake ba kya rasa murmushi akan saman kyakkyawar fuskar sa ya ce mata, Gimbiya ta kenan, kin manta da zafi-zafi ake dukan ƙarfe? Yanzu dai ba wannan ne ya kawo ni gare ki ba, kafin na kira ki a nan sai da na nemi izinin hakan a gurin mahaifinku kuma ya amince. Aisha, wallahi tallahi tsakani da Allah nake ƙaunar ki, kuma in dai kin amince a shirye nake da na turo magabata na domin maganar aure. Aisha ce ta shiru jikinta ya sanyi. Allah mai iko, wai da gaske ne ɗaya daga cikin dangin Turaki Turba shine tsaye a gabanta da kuma ƙoƙon bararsa na son aurenta. Kallon shi ta murmushi kana ta ce, babu komai, Allah Ubangiji ya shige mana gaba. Amma ka yi haƙuri, zan fara shawara da mahaifiyata tukunna. Cikin sauri yana murmushi ya amsa mata tare da faɗin, to ai shi kenan, babu damuwa. Allah isa na ji alkhairi, gobe zan dawo. Murmushi ta kana ta ce amin, ta amsa tana yunƙurin barin gurin. Baki ji ba, ya ce mata. Jiwa ta ta kalle sa ba tare da ta ce komai ba. Ga wannan ki kai wa ‘'yan ƙannena. Ya faɗa yana miƙa mata ledar hannunsa. Kallon shi kana ta ce masa, a'a wallahi da ka bar shi, Allah amfana. Kallon ta ya sosai kana ya ce, ki karɓa kawai, kin san dai babu kyau mayar da hannun kyauta baya ko? Kuma ai ƙannena na ce ki kai wa ma. Murmushi ta sannan ta karɓa ta ce sun gode. Sallama suka yi sannan ya tafi, ita kuma ta shige gidan nasu. Da isa ta samu mahaifiyarsa a ɗakinta tana zaune ita da Salamatu, da alama fira suke yi. Nan da nan babu ɓata lokaci ta sanar musu yadda suka yi da Abdul Yassar. Hajiyarsu ce ta yi murmushi irin na manya kana ta ce mata, Aisha ki tsaya ki nutsu, idan wannan yaron ya miki falillahi alhamdu. Haka ake so. Sai a girmama zancen, idan kuma bai yi miki ba ko Ubangiji ya haɗa kowa da rabansa. Sai dai ni a so samu ne ku yi aure ga baki ɗayanku a wannan shekarar. Aisha ce ta yi shiru cike da nazarin maganar mahaifiyar tasu. Sai dai bata ce komai ba, sai da aka ɗan jima sannan ta amsa da faɗin, to mama insha Allahu. Hajiya ce ta kuma murmushi kana ta kalle ta ce, ku je ku kwanta, dare yayi, Allah ya ba mu alkhairi. Nan suka amsa mata da amin, sannan suka yi mata sallama suka wuce zuwa ɗakin kwanansu. Ba su daɗe da fita ba ita ma ta fito kai tsaye ta wuce ɗakin mijinta ta sanar da shi dukkan yadda suka yi da Aisha. Washe gari ko da Abdul ya dawo ba tare da ɓata lokaci ba Aisha ta sanar masa da ta amince ya turo magabatansa. Ya yi farin ciki sosai domin kuwa tsakani da Allah yake ƙaunar Aisha da zuciya ɗaya. Ai kuwa bai jira komai ba, ko sati ba a cika ba ya turo magabatansa domin tsaida maganar aure. Ta taɓarza aka sha tsakaninsa da danginsu na cewa ba za su taɓa yadda jininsu ya auri jinin talakawa ba wulaƙantattu. Sai dai babu yanda suka iya, Abdul shi ne jinin jikinsu. Ganin yadda ya rikice musu ne yasa ba don suna son auren ba suka je aka nema wa ɗan nasu Abdul auren Aisha. Kuma cikin ikon Allah an ba su auren Aisha. Nan dai aka tsayar da rana watanni 3 masu zuwa, wato za a ɗaura aure. Sosai Abdul ya farin ciki da murna, abin har mamaki yake bawa Aisha. Nan ta fahimci cewa lalle ba ƙaramin so yake mata ba. To amma danginsa fa, shin suna son ta kwatankwacin yadda Abdul ɗin yake son ta? Wannan shine tambayar da ke damun zuciyarta a koda yaushe. Tabbas rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Lokaci na wucewa sauri-sauri yayin da sakanni, mintunoni, awoni suke shuɗewa. Ranaku, satuttuka, watanni su ma suke shuɗewa suke wucewa har abada. Haka wannan lokutan da suka gabata gabaki ɗaya cikin shirye-shiryen bikin ake. Da yake da bikin Salamatu za a haɗa ita da masoyinta Adamu da suka daɗe suna tare. Kuma an yi bincike kan babu laifi, ba shi da wani mummunan hali dai a zahiri. Wannan dalilin ne yasa aka haɗa auren nasu gaba ɗaya za a yi a lokaci guda. A wata ranar Litinin misalin ƙarfe 2 na rana, aka ɗaura auren Abdulyassar Turaki Turba tare da amaryarsa Aisha Dauda Mai Allo. Bisa sadaki mafi daraja da dacewa lakadan ba ajalan ba. Yayin da gefe guda ma aka ɗaura auren Adamu Jibrin tare da tasa amaryar Salamatu Dauda Mai Allo. Wannan rana ita ce ta kasance rana ta farin ciki ga kowanne, musamman amare da angwaye. Kowa ka kalli fuskarsa wadataccen farin ciki ne kwance. Salamatu aka fara kaiwa gidanta da ke ɗan dago, inda suka rabu cikin kewar juna da ƙyar aka raba su.
Gidan Salamatu daidai ne na rufin asiri, ɗaki ciki da falo da toilet a cikin bedroom ɗin. Ga shararren tsakar gidanta, ga wasu ciki da falo har guda biyu, gidan dai babu matsi. Nan fa 'yan bani na iya suka fara cewa tab, wata rana dole ya ƙara aure, tunda har part biyu yayi kuma ya ƙaton kicin a tsakar gidan. Kai ka ce shagon sayar da kayan kicin ne. Malam ya yi bajinta, kowacce ya mata kayan gara ta ban mamaki. Nan fa mutane suka ƙara riƙe baki cewar malam yana da zuciyar yi. Tafiya aka yi aka bar ta ita ɗaya da yake ba ta da ƙawaye. Gidan malam shiru-shiru kuwa ba a zo ɗaukar Aisha ba. Nan da nan wasu daga cikin 'yan gulma suka fara tsegumi. Daman sun yi mamaki da Alhaji Junaid Turaki Turba har ya yadda ɗansa zai auri 'yar talaka. Kowa ya san cewa wannan family ɗin na Turaki ba sa auren bare sai danginsu. Buzaye ne na asali, mahaifiyar Alhaji Junaid kuwa ɓaggara ce, wato Shuwa Arab. Shi yasa suke da kyau na ban mamaki. Ba su yadda bare ya raɓe su ba. A yanzu haka Alhaji Junaid shine chief accountant na Kano baki ɗaya. Dukkan wani kuɗi da za a fitar sai da sa hannunsa. Ƙaninsa kuwa Alhaji Zubair shine former gwamna. Yanzu haka gari guda suka kwasa a unguwar Jambulo suka gina estate. Dukkan wani ɗan family ɗin sun mai gida a ciki. Kama baki wata tsohuwa da take tsaye ta kana ta ce, "Tab, ina tausaya wa Indo, inda yanzu cikin wannan daular za ta shiga." Wata ce daga gefe ta taɓa baki ita ma ta ce, "Ai kwaɗayi ne ya kai ta, shi dama mabuɗin wuya ne, wa ya ce mata Barna gabas ce?" Duk irin samarin da suka dinga nunawa suna son ta, amma ta bijire saboda rabon wuya ne a kanta. A fusace Hajiya Rukayya ta fito daga ɗaki ta ce musu, "Sai dai ki ga wuya akan 'ya'yanki. Me isa mutane ne ba ku da shaidar kirki, ba kwa faɗar alkhairi? Insha Allahu Indo da Abdul mutu ka raba. Banzaye, ku tashi ku fitar mana daga gida." Sum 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 suka fita har wannan tsohuwar girma ya gardama. Ɗaki ta koma ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Yau sai dai ta kwana a wani gidan da ba nasu ba. Yau wata sabuwar rayuwar za ta fara mai cike da ƙalubale kala-kala. Tabbas rayuwar aure ibada ce. Duk kuwa abin da aka ce ibada to sai an yi haƙuri. Wasu irin motaye baƙaƙe Benz ne suka iso ƙofar gidan. Nan fa waɗanda aka kora suka ce ba za a yi babu su ba, nan da nan suka shiga cikin mota. Ai kuwa aka zo ɗaukar amarya tana kuka tana riƙe da inna aka shigar da ita cikin mota. A jere motocin suka fara barin unguwar. Wata mata ce ta tsaya, mai mashin ya sauke ta, kallo ɗaya za ka yi mata ka san ba mutuniyar arziki ba ce. Tsayawa ta tana bin motocin da kallo kana ta buɗe baki ta ce, "Jar uban can tab, Aliko, daman 'ya'yan malam mai kuɗi za su aura Aliko." Gyara tsayawar mashin ɗin nasa ya kalle ta kana ya ce mata, "To ‘yar hau, kin ƙyasa ne? Don na san halinki, duk gidan da yake da danshi nan kike zuwa. Da zarar kuma lokacin da danshin ya ƙare sai ki yi gaba. Dan ma fa ke ba mai haihuwa ba ce yasin da 'ya'yanki sun fi 10 shegu da 'ya'yan sunna." Duka ta kai mai tana ce masa, "Wa, wacce haihuwa ta ai sai dai in ana yi a lahira sai in yi. Ai wani musiyaci na samu, ashe ba mutumin kirki ba ne ya kai ni gidansa muka gama sheƙe ayarmu. In faɗa maka ina a haka ya shaƙa min hoda, sai tsintar kaina ne a asibiti wai an cire min mahaifa." Dariya mai mashin ɗin yake hadda riƙe ciki ya kalle ta kana ya ce mata, "Gaskiya tantiriya baki da rabon shiriwa. Yanzu haka fa har kin fara furfura a kanki baki daina bin maza ba." Riƙe hannunsa ta yi gagam kana ta ce masa, "Ai ni wallahi ina tashi cewa ne an rage min shan magani. Yanzu in zaka kwanta da ni sau 100 ba zan ɗau ciki ba. Kai ni fa wallahi gaba ta kai ni, kana gani wuni nake a sabon gari ina kwalta." Dariya ya sheke da ita mai mashin ɗin kana ya kalle ta ya ce mata, "Tantiriya kin fi ƙarfin kaina yasin jakar uban can. Ni kam ina nan ina shirin barin harkar nan yasin. Ai sai fa kai ni yanzu kaga ma gobe zan tafi garin Ogun State. Ƙauyen Ilaro zani, ka san fa su sun iya asiri na tashin hankali. Kai wallahi daga su sai Indiya. Kaga duk faɗar asirin Indiya da ake to wallahi bokan Yarabawa ya fi su. Malamin nan kai su fa tsafi suke yi ba asiri ba." Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ko dai kawai ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Haka zalika da subscribing idan wannan shine karanki na farko ko karanka na farko zuwa shafin namu mai albarka. Ni ce da taku a koda yaushe Shamsiya Salihu Sharif nake cewa mun gode.